Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani malamin mata mai baiwa 'yan mata maganin farin jini, su kuma matan aure ya ba su na mallakar miji. An yi zargin yana wuce makaɗi da rawa, ya ƙetare iyaka, ya ringa haɗawa da kawalci.
Farin jini ne, saurayi na aure nake so, ko mace ta ɗauko min ta ce ka amma ke samu kan mijin.
To an dai kai shi hukumar Hizba da daddare, amma kuma sai ya kwana yana yin wurdi da nafila. Da gari ya waye Juma'a kuma ya ce a gafara a bashi mumbari, shi zai huɗu ba da limanci na Juma'ar.
Zamne ni ina sallah yana lazumi da carbi. Daga zamne ni kwani ma ni ta da wasu sun kai sallah don da ni an kai jami'an asuba.
Tabɗijan, kai ka ji babbar magana, za dai mu jiya aka ƙare, shin an ba shi ya limancin da huɗubar ta Juma'a kuma ya suka ƙare da hukumar Hizbar kan batun kawalcin? Shi kuwa wani hogan sarkin ƙarfi da aka yi mar ihun ɓarawo ya tarwatsa waɗanda suka je za su kama shi har da jami'an tsaro a cikinsu.
Suka zo su uku da yamma ina wanka, wai su ne tafiya suka zo yi da ni area command. Na fito ba riga, na ga eh suna neman wannan, sai na ɗauko katako na daki mutum biyun, shi ma ya zo dake shi.
Turƙa shi, ka ji wai a hakan ma dan yana ban ɗaki suka cin masa, to da a fili ne kuma sai yaya kenan, amma dai an auna arziki sun ƙwaci kansu da ƙyar da cizo da ya kushi.
Har da cizo, ga cizon nan a nan gurin, zafi ma yake min cizon, haƙorinsa ne, ban san wani haƙorin ba ne ba.
To ko shin ya aka yi da shi? Ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a, wanda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ma'aikatar Muhalli ta Jihar Kano ta aike da takardar gargaɗi ga ma'aikatar shari'a ta jihar sakamakon rashin tsafta da aka same ta. Babban sakataren ma'aikatar Muhammad Umar Danduwa shine ya ba da umarnin mika takardar yayin duban tsaftar muhalli da ya jagoranta zuwa ma'aikatar a yau, har ma da ma'aikatar ɗa'ar ma'aikata da cibiyar na'ura mai ƙwaƙwalwa duka a cikin sakatariyar Audu Bako. Muhammad Umar Danduwa ya kuma ce a wannan wata ma'aikatan duba gari maza da mata za su zagaya gidaje da unguwanni domin ganin yadda aikin tsaftar muhallin ke gudana. Tun bayan da kotun kolin ƙasar nan ta yanke hukunci game da baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kai tsaye daga asusun gwamnatin tarayya, ake ta sa ran ganin alfanun da hakan zai haifar, musamman ga mutanen karkara da suka fi zama kusa da ƙananan hukumomin. Sai dai ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta ƙasa Algon ta bayyana wa BBC cewa kuɗaɗen da za a ware musu ba za su iya isa ko da yin biyan albashi mafi karanci ba. A kasafin kuɗin wannan shekarar dai an ware wa ƙananan hukumomi kimanin naira tiriliyan 2. Shugaban jami'ar Khalifa Isiyaka Rabi'u ta Kairun da ke nan Kano, Farfesa Abdulrashid Garba, ya ce rashin shigar da tsarin jagoranci da ba da shawarwari na taimakawa wajen sanya matasa su gaza hawa kan kyakkyawar turbar da ta dace da su a rayuwar karatunsu da ma sauran al'amura daban-daban. Farfesa Abdulrashid Garba ya bayyana haka ne a ganawarsa da gidan rediyon Dala FM yayin wata ziyara da ya kawo a yammacin Juma'ar nan.
Takaitattun labaran kenan tare da ni Adamu Abubakar Indallahi.
Da yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda yanzu 'yan mata suka sake shawara suke soyayya da manoma, saboda wai idan dai har kina son mai kuɗi kuma ki ciki ƙoshi to ki auri manomi, ba ma'aikacin gwamnati ba, tare da jakada Hassan Mamuda Ya'u.
To bari mu fara da saƙon Abadi Soja Zawa ciki. Baba Suda, ai yanzu ƙasar tamu tana hannun manoma. In ka je shira sai ka ji yarinyar tana cewa kuna da ƙauye kuwa, Allah ya kyauta. Nayi nan inda ya nuna tutar ƙasar Nijar. Shi kuwa saƙon jikar Kabiru Wudil cewa yake, ni ma ina daga wannan ɓangaren. Duk inda aka je manomi shine dar. Yayin da kuma saƙon Rabi'a Rabi'u ke cewa, ai Suda kowa hanyar da za ta ɓulle mar yake nema, ba wai son rai ba, ma'aikaci dai ya ba da kulawa. Shi kuwa Real A Sadiq dariya Sannan ya ce Baba Suda kenan, ai manomi shine mai rufin asiri a zamanin nan, gani suke hagu taki, gashi yanzu sun koma dama, Allah ya rufa mana asiri amin. Hahaha Baba Suda, lalle 'yan mata sun gane abinci shine dar kenan, in ji saƙon Aminu Almustapha Jalla, inda kuma Sha'ibu Yusuf ke cewa ai dama mata shazumamu ne, duk inda zaki yake su ma suna nan. To bisa yanayi na lokaci bari mu dakata da saƙon Ummin Hajiya da kuma Maman Sajida har ma da Amba Muhammad Zanya. Gaskiya Baba Suda, ai tunda na bugo shinkafa ta ake ta yi min tayi, ni kuma na ce ba yanzu ba.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun wani malamin mata ne mai baiwa 'yan mata maganin farin jini, su kuma matan aure ya ba su maganin mallakar miji. Ƙarshe kuma aka yi zargin ya wuce makaɗi da rawa, ya ƙetare iyaka, yana haɗawa har da kawalcin mata, subhanallahi. Kuma wani abun mamakin sai gashi bayan an kai shi hukumar Hizba daren jiya, sai kawai ya kwana yana yin wurdi da nafila. Da gari ya waye yau Juma'a kuma sai ce a gafara a bashi mumbari, wai shi zai limancin Juma'a ya huɗu ba. Tabɗijan kai ka ji babbar magana. Da fari dai al'ummar unguwar da yake da zama ne wacce muka saka sunanta ko da dai tana kama da sunan gidan tsuntsun nan. Suka lura da yadda ya fara ƙetare iyakar yana kauce ƙa'ida. Idan mata sun je gidansa sai a ringa zuwa ana fita da su a baburin a daidaita sahu, kuma shi da wani abokin kawalcin nasa ne ma suke ƙuƙƙullawa. Su kuma jama'ar unguwar suka lura, don haka sai ya fara gargaɗin abokin nasa waye a hankali, ‘yan sa ido fa sun fara yawa.
Sai da ya zo ni ce Abdul, ya ce na'am. Ka ga yanzu na ango, ya ce eh. Akwai wasu na zama can gefe suna kallon mu. Ka san ka to ka ce wai mi waɗancan suke yi zamne na gefe na, domin mi akwai alaman wani bincike da suke yi a kaina. Idan ya zo da mace zai yi min waya, malam kana gidan? Ce ina gida. Zan zo da ƙawata. Ka san shi kaman ɗan dauri ne haka, tana da wata buƙata ne ko fannin wanda yake neman ta ko kuma fannin wani farin jini hakan ga. Gobe za a dawo, malam yanda mun ka shirya za ka yi man farin jini ne, saurayi na aure nake so, ko mace ta ɗauko min ta ce ka amma ke samu kan mijin.
To jama'ar unguwar fa sun kai rahoton faruwar al'amarin hukumar Hizba, don haka sai su kuma dakarun Hizbar suka fara da tura jami'ai cikin fararen kaya, suka je suka yi bincike a ɓoye. Kuma da aka gwada shi ko zai kawo irin wacce ake so, sai suka haɗu shi da abokin birnin nasa suka ce wai a zo suna da su.
Cewa in ba shi wadda za ta birge shi. Na buɗe hasbirin sai Abdul ya ce ce akwai, ce akwai, shi zai je ya kirayo.
Kai kuma sai ka ce me?
Sai ni ce mai akwai, sai ka zo. Jim kaɗan sai Abdul ya ce min bai ga ya zo ba, in ka sake kiran shi mana. Sai ni kira shi ya ce yana nan tahowa, in yi hankuri.
To bayan dai an je an taho da shi da daddare, har ma aka samu mata guda biyu a gidan tare da shi da abokin takun nasa. Ana zuwa da shi hukumar Hizbar. Sai ya kwana yana yin sallah ta nafila yana yin wuridi. Da gari ya waye Juma'a kuma sai ya ce a gafara a bashi waje, a bashi mumbari, yau shi zai limanci na Juma'a ya huɗu ba. Shi ya sa Suda ya tambaye shi to ko shin an ba shi mumbarin na Juma'ar ya huɗu ba? Sai ya ce ai an hana shi, an ƙi a bashi.
A na dai bi jam'in juma'a.
Au, da kai aka jam'i?
Da ni na yi arwalla na yi jam'i. Daren jiya zakkuwa yau ne. Da azam ni kwani ma ni ta da wasu sun kai sallah don da ni an kai jam'in asuba. Don ban yi bacci ba tun da aka kawo ni har wayewa garin yau. Zamne ni ina sallah yana lazumi da carbi.
Wani sai ya ce watakila Hizba ta washe Ka ƙala Allahu ƙala Rasulu, tasirin addini ya taɓa ka, ka zo Hizba, gashi har kwanan nafila kake da wuridi.
Na gode ma Allah, na gode ma Hizba, kuma Allah ƙara ɗaukaka ta akan aikinta. Ina mai fatan alkhairi, haushin da ake bashi yin ba daidai ba ran shi ya ɓaci.
Wai duk suwaye suke masa wannan ɗin? Wani sai ya ce ko irin ku ne.
Duk akwai.
A kai ma ɗin kana ciki?
To ai abin da ni na ga bai dace ba, ba cikin tsarin musulunci.
Kana da shawara ga sauran masu abu irin naka, masu fakewa da malinta suna wannan abu?
Masu wannan abun, Masu wannan abun, wanda bai yi ba yana tunanin zai shiga wannan hanyar, Allah ya shirye shi, kuma kar Allah ba shi wannan hanya.
Wanda yake ciki kuma fa?
Ni ma Ubangiji Allah wannan abun Allah sa zama man izina.
Kai ma ka san haka?
Na san haka, shi yasa ni nemi alhorma yau dun nan yaman alhorma. To waya ta zan sayar da ita in hau a kai ni ma rijiyar zaki in bar garin.
To shi ma dai abokin takun nasa ya bi sahun mai gidan nasa ya ce shi ma tuba.
Dama mai laifi in ta tuba ilallahi faqad saqat qulubukum in tazara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa sahibul mu'min. Allah yana son idan ka yi laifi ka nema yafiyarsa, ba za ka ƙara yi ba. Ni ma na tuba, ba zan kuma aikata wani laifi ba. In Allah yadda na tuba, ba zan ƙara aikata wani laifi ba.
To da alama dai su ma matan hakan take sun yi nadamar sun tuba, amma dai ba za mu sa murya ba, saboda Suda ya jiyo ƙishin-ƙishin ɗin ɗayar su ma bikinta ya kusa. Don haka mun tsaya iya haka, kuma labarin shi ne jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Kuma yau jakada Adam Salisu Ahmad shi ne ya leƙa mana shafin.
Za mu fara karanta sakonnin da saƙon Rahama Sunusi Ibrahim Damau, inda take cewa ya salam, Suda wannan malami ya wuce gona da iri, ya kamata hukumar Hizba ta ɗauki mummunan mataki akan ire-irensu domin ya zamo darasi ga 'yan baya. Alkasim Ishaq Dukko shi kuma cewa yayi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wai su matan zamani me yake damun su ne? Mayar da lamari zuwa ga Allah shine mafita ba zuwa gurin bokaye ba, domin shi ma miyarsa yake gyarawa ta hanyar haramun. Allah ya raba mu da kaucewa hanya mai kyau, amin. Rislanin Shehu Kibiya shi ma ya ce waye subhanallahi, kai ka ji bawan Allah da ƙarfin hali. To Baba Suda akan me ya huɗubar kenan? Kai wannan rayuwa Allah Ubangiji ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, amin. Shi ko Ɗahiru Tawu Barkum a nasa ra'ayin cewa yayi Suda sarkin labari yau kuma ta nan aka biyo. Gaskiya 'yan mata masu neman farin jini ya kamata ku gane cewa Allah ne ke yi, don haka zuwa gurin malamai ba shine mafita ba, kawai ku riƙa addu'a. Ai Baba Suda wannan bai yi aikin malamai ba, ya yi aikin irin na 'yan duba. Shi kuwa aikin 'yan duba masu iya magana sun ce aikin banza ne. Sakon Inyas mai gida gyaran ya. Khalifa Yalo Kura shi ma cewa yayi Baba Suda sarkin labari inda ranka ka sha kallo. Allah ya shirar da mu tafarkin gaskiya ya tsare imanin mu a duk inda muke. Ya kamata mata ku gane gaskiya ku daina biyo bokaye da malamai domin komai Allah ne yake yi ba mutum ba, shi ma ta kansa yake yi. Hamisu Bala Garko shi ma cewa yayi gaskiya matan su ne masu babban laifi, shi kuma Allah ya sa ba tuban mu zuru yayi ba, Allah ya tsare mana imanin mu, amin. Subhanallahi. A gaskiya ya kamata iyaye mata su gane cewa ba wani lakanin mallakan miji da ya wuce biyayya. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji ya raba mu da aikin da na sani. Sakon Ismail Tasiu Ahmad Hotoro kenan. Za mu karkare da saƙon Alhassan M Inuwa shi kuma cewa yayi kai lallai Baba Suda akwai rashin hankali tab, Allah Ubangiji ya kyauta. Sauran ɗinki gare ka da fatan kai ma za ka je ka karɓo maganin farin jinin nan.
To Adamu, aiko maganin farin jinin maza yake bayarwa sai in ce ya bar abinsa ni dai na gode, bare ma shi malamin mata ne, wataƙila sai dai ko kai ta naka ɓangaren, tunda dai kai ɗin ma har yanzu kwanan shago kake. Kuma ni ka gama tafiya ta, amma dai ba za mu yi nisa ba, a nan masallacin Juma'ar na shalkwatar hukumar Hizba za mu tsaya mu karɓo rahoton huɗubar na Juma'a. Tunda dai an hana malamin matan ya yi limancin na Juma'ar a shalkwatar hukumar Hizbar ka gama juwa aka bawa.
Sunana Hussein Sa'id Abdullahi, ɗaya daga cikin limaman Juma'a na hukumar Hizba ta jihar Kano. Huɗubar mu ta yau ta mai da hankali ne wajen fito da martaba da daraja ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma irin ƙalubalen da suka fuskanta, da kuma irin kariya da suka ba wannan addini, da kuma irin wato azabtarwa da aka yi musu iri-iri, amma suka jure har wannan addini ya zo inda yake a halin yanzu.
To Allah dai ya taimaki Malam Usaini ya huɗubar ya ƙare lafiya ƙalau. Malamin matan bai ji haushi ya fusata ya ƙwace masa mumbarin ba. Za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma wani hogan sarkin ƙarfi ne da aka yi masa ihun ɓarawo ya tarwatsa waɗanda suka je kamo shi har da jami'an tsaro a cikinsu, wai a hakan ma dan yana ban ɗaki ne suka cin masa. To amma dai an auna arziki sun ƙwaci kansu da ƙyar da cizo da ya kushi.
Suka zo su uku da yamma ina wanka. Bam bam bam, na ce su waye wannan? Wai su ne tafiya suka zo yi da ni area command. Na fito ba riga, na ga eh suna neman wannan, sai na ɗauko katako muka fara faɗa da su. Na daki mutum biyun, shi ma ya zo da ke shi, shine sai ya mun cizo a nan. Kaga wajen da ya cije ni har da cizo, ga cizon nan a nan gurin, zafi ma yake mun cizon, haƙorinsa ne, ban san wani haƙorin ba ne ba.
To a farko dai da wanda ya masa ihun ya fara binsa a keke, da hannu ma ya lallanƙwasa kangarwar keken duk ya mummurɗe ta.
Farko na to ni da abokina, sai ya zo yana cewa magana teburinsa, magana teburinsa. Sai na ce bari in muka je muka dawo sai ku yi magana da shi. Sai ya ce ina, ai shi area command ma zai kai. Sai muka tafi, sai ya biyo mu a baya, sai ya fara ihun ɓarawo ɓarawo ɓarawo. Shi ne na ɗauki kekensa wilin gaba na lanƙwasa shi.
Wilin na me, na roba ne?
Ba na roba ba ne.
To da wani guduma ko da rodi ka sa ka lanƙwasa?
Hannuna na sa na lanƙwasa.
Amma da hannu kamar murɗa ƙarfe kamar roba?
Wallahi.
To da yake dai ya shiga hannu sai jami'an tsaron ba su bar shi ba, don sun cike mar takardar tuhuma sun kuma kai shi kotu gaban alƙali, sai kuma gashi wai yana a taimaka, a yi mar afuwa, ya tuba ba zai ƙara ba, shi ko kula shi ma ba zai sake ba.
Ina da fata da roƙo ofisa.
Me roƙonka?
Afuwa, ni ya daina shiga sabgata, ni ma na daina shiga sabgarsa, shine kurum abin da yake roƙo.
To da fatan dai gani gawa na zai ishuwa na tsoron Allah, kuma gabaninmu naɗe tabarmar shirin makarantar School of Islamic Training and Central Studies ta Islamiyya da ke garin Hayin Talata, mazaɓar Zangon Ɗan Audu a ƙaramar hukumar Rimin Gado, na farin cikin gayyatar al'umma zuwa wajen walimar saukar Alƙur'ani mai girma na ɗalibanta, wanda wasunsu ma har sun biyo da fassara. Za dai a yi ne a ranar Asabar ɗin nan, 28 ga watan Disambar da muke ciki, da ƙarfe 8 na safe a garin Hayin Talata, unguwar Yamma, mazaɓar Zangon Ɗan Audu. Uban taro mai girma hakimin Rimin Gado, Alhaji Shehu Muhammad Ɗan Kade, shugaban taro kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado, Honorable Muhammad Sani Salisu. Sanarwa daga kwamitin shirye-shirye ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar Malam Hamisu Muhammad. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Adam Abubakar Indallahi ne ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.